Assalamu alaikum. Muna muku barka da idin ƙaramar sallah, da fatan an yi sallah lafiya. To, Allah maimaita mana baɗin baɗaɗa. Sakamakon hidindimin sallah da kuma issues na JAMB wanda ya haddasa ɗaukar lokaci babu bidiyo game da Pi Network a wannan YouTube channel ɗin. Akwai kwantan bidiyo da kuka biyo mu bashi wanda muka yi wa yanku alkawarin kawowa da kuma waɗanda muke kan yi. Kamar alkawarin da muka yi game da bidiyon da za a yi na alakar Pi Coins da Tesla Model Pi Network kenan. Ga ragowar bidiyon mu na tsiratar da Pi Coins da muke kan yi, inda ina tunanin maybe muna kashi na bakwai muka tsaya. Sai bidiyo na biyu game da masu matsalar phone number verification na Pi Network, wanda muka ce za mu zo da mafita ta ƙarshe gare su. Amma za mu yi amfani da wannan dama domin neman afuwar jinkirin zuwan waɗannan bidiyoyi. Insha Allah muna kan yin waɗannan bidiyon da muka alƙawarin za mu zo da su. An samu akasi ne na wani dalilai. Akwai masu matsalar confirming na passphrase game da Pi Network, shi ma Allah da muna nan game da wannan batun. Yanzu za mu fara da bidiyon da ya haɗa mu na yadda za mu gyara password ɗinmu ko kuma yadda za mu canza password ɗinmu na Pi Network. Kusan wannan bidiyon ɓarin ragowar bidiyon mu ne na ƙarshe da muka yi ana yi washegarin sallah game da Pi account safety. Sun fitar da sabon update, ko kuma na ce sun fitar da sabon feature a Pi Network ɗin cewa za ka iya canza password ɗinka, wadda da dama yawan mu muna neman wannan a saki damar, wanda ba a saki wannan damar ba sai yanzu. Akwai sauran damammaki kamar na canza ita lambar waya kanta da kuma na canza suna shi kansa a account ɗin na Pi Network da kuma duplicate account, wanda muna nan duk sanda aka saki update ɗin za ku ji mu.
Na Pi Network, sai mu duba nan inda suka yi wannan layukan guda uku, sai mu clicking. Mu je can ƙasa inda suka sa profile, gashi, sai mu clicking ya buɗe. Sai mu duba nan inda suka sa password update, daidai inda suka sa update ɗin nan, sai mu clicking akai, zai shigar da mu. Amma na manta ga maganar report, kamar wanda suke da matsalar sun fuskanci akwai alamun ko ana shirin yi musu hacking ko ana shirin kai scamming ɗinsu ko ana shirin musu wani abu account, to za ka iya reporting, ka shigar da ƙara. In kai clicking, ga inda suka bada inda za ka damar rubuta matsalar da kake fuskanta account ɗinka, sai ka rubuta bla bla duk matsalar da kake fama da ita, sai ka danna musu, ka danna report, zai je gare su. Su kuma za su duba game da matsalar da kake fuskanta, sannan za su duba ga kamar suka ce, "Your report has been submitted. We will investigate your account and situation." Za mu bincike game da halin da account ɗinka yake ciki, sannan mu magance matsalar. Dismiss. Wannan shine game da report ga wanda suka fuskanci wata matsala. To yanzu wajen maganar password, kawai tsaye za mu clicking inda suka sa first update. Mai clicking. To update your password, you need to go through a SMS text verification process. Wannan ita damar kamar yadda za ka yi verify na I'm sorry, kamar yadda za ka yi verify na lambar wayarka, haka step ɗin yake exactly. Sai dai bayan ka gama su verify na lambar waya, za su ce "Your phone number has been successfully verified." To maimakon sa ma wannan, za su ce maka, za su ƙara fito maka da wannan gidan na farko da suke baka lokacin da za ka yi register, na inda za ka sa create new password da kuma ƙasa inda za ka yi confirming na new password. To yanzu za mu bi procedure. Za mu zaɓi sunan wace ƙasa ne kake daga ciki, misali Nigeria, sai ka rubuta phone number ɗinka. Yau sai ka danna start.
Sannan kamar yadda ne mana bayani akan verify na lambar waya, ka tabbatar in Itel ne, tunda yanzu wajen canza password ɗin kamata ya a ce kana da abin da ya kai kamar ₦30 in Itel ne zuwa sama, in kuma MTN ne a 60 zuwa sama, saboda za su yi cajin na wani abu a cikin layin. Ba wai kai tsaye za ka yi canji ba, sai sun yi caji.
Kai clicking a nan inda suka sa open SMS.
Idan ka danna open SMS, sai ka zai kai ka directly kan apps ɗinka na message. Yadda misali kamar yadda dai muke verify na lambar waya, haka za mu tafi directly. Sai ka zaɓo a wani layi ne, SIM 1 ne, in SIM 2 ne, sai ka clicking, sai na send. To kaga sun yi charging SMS charge at ₦20 kaza kaza, gashi nan, sai ka danna send. To kawai sai ka danna back, zai dawo. Yanzu misali kana dawowa sun ce maka "Update your password. After creating the new password, your account will be logged out on any other devices." Duk wani account ɗinka na Pi Network da kai shiga akan wata wayar, to bayan ka yi updating na password, duk zai fita daga cikin sauran wayoyin.
To yanzu misali sai ka sa sabon password ɗin da kake so ka sa. Misali, bari mu creating new password. Sai ka danna submit. Shikenan, password updated. Your password has been successfully updated. Your account has been logged out on all other devices. Shikenan, ka gama updating na password. Sannan ana samun akasi na ko network ko kuma wani abu ya jinkirta wannan message ɗin naka bai je da wuri yadda suke buƙata ba, to za su ce maka "Waiting for verification result." To ana samun matsalar ko dai kuɗin da yake kan layi, babu layi, babu credit a kan layinka. Shi yasa na ce idan za mu yadda muka yi verify na lambar waya, haka za mu yi wajen canza password ɗin. To in aka yi akasi babu kuɗi akai ko kuma an samu wani akasi na wajen tura code ɗin, to maybe zai yi waiting, ya danganta, ko kuma network ne. To sai suka yi gargaɗi a ƙasa suka ce "Do not retry several times." Kar ka ce za ka yi ta gwadawa akai-akai, kawai kai jinkirta ka jira su. Wannan kenan. Don haka ina fatan idan kun ji daɗin bidiyon za ku danna mana alamar like. Ga wanda suka kasance sabbin shigowa kuma za ku danna mana subscribe. See you in our next video. Bye bye.